Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Kamar da ku sani dai, suna na Haruna Salisu, wasu suna kira na da Cizo Wan Germany. Wannan bawan Allah da kuka ga hoton shi a kusa da ni, wannan bawan Allah shine ake kira Yahaya. Wani mawaƙi ne ko in ce sha'iri, yana yin waƙoƙi na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan bawan Allah ba mu sani ba kila ko yayi karo da irin wa'annan mutanen da kwanakin baya suka min magana a Facebook akan cewa suna son zo in ga masa aiki, ana ɓatanci da addinin musulunci ko kuma cin mutunci da manzon Allah, za su bani kuɗi da sauran wasu abubuwa na rayuwar duniya. To ni da ban sani ba kila ko shi ma kila sirrin jaye shi ne. Shi yasa kwanakin baya na ƙin shiru, na ce to ya kamata ni ma in sanarwa mutane, idan kana da yaro ka ga alamun yana da mutane ana son shi, ko kuma yarinya, to sai ka sa ido a kanta, domin wannan mutane suna amfani da wasu abubuwa ne wanda suka ga alamun mutanen da suke da mutane a social media, sai su amfani da su, su ba su, su yaudare su. To shi da wannan bawan Allah da ku gan shi dan cikakken dan Kano ne, gashi nan kuna ganin shi cikakken dan Kano ne. Kwanakin baya ma an ƙara samun wani dan Kano. To jama'a fa ya kamata ku sani ba, son kuɗi ko son abin duniya kada ya kai ka ka tattara kayanka daga gaban manzon Allah ka tafi gaban shedan. Masu kare haƙƙin ɗan adam kuma da kuke cewa ku kuna kare haƙƙin ɗan adam, to ai kada ku manta manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shine shugaban halitta gaba ɗaya. To yau in dai za a ci mutuncin manzon Allah ba ku fito kun tsaya tsayin daka ba, ku yi tsiwa tsakanin tsitaka da tsatsewa tsiya ne, ku nuna cewa ba ku yadda ba, to sai akan wani bawan Allah ne can wanda bai san mutuncin manzon Allah ba, bai dace ba. Ya dai kamata mu muna ɗaya daga cikin manzon Allah, muna cin darajar shi ne. Idan ba ku manta ba, bari ba ku misali guda ɗaya. An yi annabawa iri-iri a duniya. Allah subhanahu wata'ala ya turo annabawa kala-kala. Daga ciki zan baku labarin annabi wa zan ba da labari? Annabi Nuhu. Annabi Nuhu shine wanda ya roki Allah ya ce a yi ruwan tufa ne, aka halakar da mutanensa. Saboda mene? Shekara wajen dubu nawa yana wa'azi, yana cewa ku bar kaza, ku zo ku kaza, ba su ji ba. Kawai sai ya roki Allah ya ce a yi ruwan tsufa ne a halakar da su. Allah ya bashi umarni ce je haɗa jirgin ruwa, ya tattara duk mutanen shi da suka imani da shi suka shiga jirgin ruwa, duk wanda ya shiga wannan ya tsira da dabbobi da komai. To manzo Allah tsira da mutum Allah, saboda tausayin shi da yake da kuma san mu da yake da nuna ƙauna da yake a kanmu, shi da kansa ya roki Ubangiji ya ce a bar mu, duk wanda ya aikata wani abin da ba daidai ba sai ranar tashin alkiyama Allah zai kama shi a filin hisabi kenan. Ku duba soyayya da yake mana, kuma a wannan zamanin mun samu su kuma burin su ya zai su batanci ga manzon Allah, shugaban mu fa, shine shugaban mu, shine shugaban annabawa. To wannan ba daidai ba ne ba. Manzon Allah yana son mu, har yake cewa Allah yake cewa rabbana la tuwakizna in nasina aw akhtana rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Yau kuma gashi mu ne muke zuwa kuma muna zagin shi. To wallahi tallahi ba ƙaramin kuskure ba ne ba. Muna ruwa saboda shi wannan bawan Allah da kukan shi da ya zagi manzon Allah ko ya batanci akan manzon Allah. Ban ji ba, ban gani ba, ban ji abin da ya faɗa ba, amma dai tun da ka ji ana ta bayani akan shi, an babban labari, amma ban ji da bakin shi ba, amma an faɗa abubuwan da ya faɗa, ni ba zan iya maimaitawa ba. To ko da fa ya tuba, ya ce ya tuba, tuban shi Allah ba zai karɓa tuban shi ba, saboda duk wanda ya zagi manzon Allah, Allah baya karɓa tuban wannan mutumin. Yauwa, a cikin mutane kuma ana hana shi aure, a kore shi in yana aiki a kamfani, a kore shi. Wannan Malam Jafar kenan ma yi wannan bayanin da wannan wa'azin da dadewa. To don haka mu dai iyakacin namu mun fito mun gaya, idan ka san kana da yaro ko kuma kana da yarinya, kaga alamun ɗaukaka ya zo kanta, to ka sa ido a kanta, domin wa'annan makiya addinin musulunci wanda ba sa son manzon Allah suna nan, burin sai su buɗe account a Facebook, su ɗauko hoton dodo su sa wani suna. Kuma Hausawa ne fa, kawai kai tunanin wani arne ne, ba wani arne, mutanen ma Hausawa su ne. Domin idan kai ba Bahaushe ba ne, baka isa ka iya rubutun Hausa kamar yadda mu muke rubuta ba, yadda za ga Bahaushe yana rubuta wasu abubuwa da wasu waye bai da sauransu. Hausawa ne. Don haka ni kiran da nake yi shine jama'a mu tashi tsaye. Wannan bawan Allah da ya zo zagi manzon Allah, a ɗauki hukunci a kansa, domin ko 'yan baya su gani su ma su kiyaye. Yawwa, shine kawai. Ba zai yi a zagi wani can ba ka gana ta ɗaukar hukunci. Eh, nan ba har in ka fito kai magana akan shi za ga an fito an yi ɗauki hukunci a kanka, amma har yau ba mu je gwamnati ma ta ɗauki hukunci akan shi ba, saboda ba zai yi a ce ana zagin manzon Allah ba. Idan ka san baka addinin musulunci, sai ka tsaya can ka je ka addinin ka wanda kaga zaka iya yi, ba hana kowa ba, amma kada ka fito ka zagan mana manzon Allah mu. Manzon Allah namu ne, muna son shi a ko a ya yake, muna son abin mu yawa, saboda ya taimake mu kuma albarkacinsa muke ci a wannan duniya. Yanzu haka muna cin albarkacin, in ba dan shi ba da tuni Allah ya halakar da mu. Shi yasa ga Allah ya ƙyale mu, saboda duk abin da muke manzon Allah ya roƙa mana, saboda san mu da yake yi. Allah Ubangiji ya kyauta.
Suna na Haruna Salisu. Duk mai son wani ƙarin bayani kuma akan magana da ne ko yake ja, sai ya biyo ni. Ka je kan Instagram ɗina, ka je kan Instagram ka rubuta Cizo One Germany, zaka gani, sai ka rubutu in yaso sai in baka amsa.